Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ɗan duniya. Ya aka yi ne?
Ba komai, me ya faru?
Wallahi abin ya burge ni da yawa.
Mene ne?
Gaskiya ƙawata, ke shigo bariki a sa'a. Allah ya sa mu a danshin ki.
Me ya ƙara ce miki ne?
Kin ga ta ya rubuta min wai cewa wai gobe zai tura iyayensa neman aure na.
Lallai kin tara tudun mun tsira.
A'a, kai, wannan wane ne haka? Ina kika same shi ke kuwa?
Wani sabon saurayi na ne.
Ba shakka, ba ni laita da Allah ku ban laita wata ta ba.
Ki ba ta dai tunda ke ma kina sha.
Eh to me idan na sha?
A'a, to menene wannan abu a cikin ungon sha abinki?
To me idan na sha?
A Hajiya, ni ba na sha.
A'a, to wannan ba wani abu bace ba. Iye, ke da gaske? Allah, ki ce za mu sha biki.
Eh, wallahi.
A'a, to ba.
Ha?
Me yake faruwa?
Me yake faruwa ne? Baturiya? Me yake faruwa ne?
Baturiya.
Ba lafiya ne?
Me ya faru? A'a, jikin ya ɗau zafi.
Wallahi ina jin tashin zuciya kuma jikina kwata-kwata ba ƙwari, gashi ina jin ciwon kai.
A'a.
To ai kin ji jikin ma nata yayi zafi.
To,
Ko mu je mu shirya mu je mu ga doctor ko?
to bari a kai ki asibiti. To bari a kai ta. Sai a to bari in ɗauko kuɗin mota.
Mu je a shirya sai mu tafi mu je. Sannu. Subhanallahi. A'a.
Ba wani abu ba ne yake damun ƙawarku illa tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu, doctor?
Ciki?
Sai dai a halin da ake ciki yanzu ba zan iya gaya muku ainihin wata nawa ba ne, amma ba zai gaza wata 3 ba. Na ce ku faɗa wa mijinta.
Wani irin miji kuma? Ka dai gaya mana kawai mafita, doctor. Shi ne magana.
Ha ba doctor, sai ka ce ba fitacce ba kai ma? Kawai abin da ya kamata kai mana yanzu ka gaya mana menene mafitar abin da za a baka a je a gama da abu.
Ki ce ƙawarku ce ana tare. To ai ku kuka rufe ni tun farko, bayani za ku.
Mu je mana.
Abin da za a yi yanzu, muna cirewa duk wata ɗaya 10,000, amma tunda ana tare duk rintsi sai ku bayar duk wata ɗaya 5,000. Kun ga yanzu sai ku ba da advance ɗin kamar ₦10,000, in ya so bayan sallar magariba sai ku ɗauko ta zuwa wurina kawai sai a wuce gurin.
Shi kenan, shi ne abin yi, amma ai ka ce mana miji, ana bayanin miji doctor.
To ba matsala.
Shi kenan, ba damuwa, mun gode doctor.
To shikenan, sai
To mun gode.
Sai mun zo da zan maka
na ji ku bayan magariba.
Eh, za ka ji waya.
waya in an jima.
Mun gode.
Sai a baka advance ɗin.
To mun gode.
Mun gode, sai an jima. Amin, ke dai bari.
So wannan ba abin damuwa ba ne, insha Allahu. Abin da ya kamata ku yi mata, a samu ruwan zafi a haɗa mata shayi ta sha. Sai a ɗauko wa'annan magungunan da na baya a bata ta sha. Illa dai iyaka sai a kiyayi gaba. Kin ga yadda kika galabaita, ku kanku kuna ta zulumi, hankalinku a tashi. Saboda haka sai a kiyaye gaba, a bata wa'annan magungunan ta sha. Ni zan koma.
To shikenan, mun gode.
To madalla, madalla.
Insha Allah. A sauka lafiya. A gaida 'yan can.
Yaya jiki? Jiki alhamdulillah.
To mun gode fa. Sai an jima.
Ki gaida gida.
Kai kana da kirki.
Umma alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
Ah, sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Wannan ansa sallama haka yake ce gidan biki?
Wallahi.
Yaya aka yi?
Da sauƙi ga ta nan.
Wai me yake damunta ne haka?
Wallahi ulcer ne. Ulcer ne yake damunta. Ka san mu mata ba a raba mu da ulcer.
Eh, tunda ba kwa cin abinci.
Wallahi.
Amma sai da jiki ya dinga ya yi tsanani haka. Ya za a yi ku bari jiki ya yi tsanani haka ba tare da kun sanar da ni ba?
Yawwa, dama da muka je asibiti ne aka yi test, aka diba, aka gani, aka ce ulcer ne ke damunta. To shine suka rubuta mana magunguna, muka je chemist. Shine mai chemist ya ce mana kuɗin maganin sun kai ₦55,000. Shine muka yanke shawara da ni da uwani muka ce bari a kirawo ka.
Wallahi shine na ce ta kira min kai. Ai an san ba zai gagara ba.
Eh, wannan sosai ne, ba zai gagara ba. Fiye da haka ma ai sai a yi. Eh, Baturiya ce fa. Yawa.
Na sani.
To wannan dai mai sauƙi ne. Amma bai kamata irin wannan ku dinga bari cutar tana tsanani haka sannan a sanar da ni ba.
Wallahi kuskure aka samu ma wannan.
Yanzu dai zan je kasuwa. In na dawo zan kira ku sai ku zo ku same ni, in ya so sai a karɓi kuɗin a kai ko?
To shi kenan.
Yawwa.
To mun gode.
An gode. Allah saka da alheri.
Amin amin.
Yau baka ji ba? Na ce da Allah in ka fito in ka samu mai nama ka siyo min saboda baki na kwata-kwata ba daɗi.
Kuma nama zai washe bakin?
A bakin zai washe.
Allah. To bari sai a haɗo miki ko da yogurt ne.
To shi kenan.
To shi kenan.
Yawwa.
Mun gode.
Amma kya san. Fariki, ɗaki da duhu na ciki yana kallon na waje. Yanzu ki diba ki gani ƙawata. Wannan rayuwar mazan nan sun ɗauke mu karuwa ba ta da amfani. Wai ma duk me ya ja mana wannan abu ƙawata? Yanzu ki duba ki gani ƙawata. A lissafin da na yi mutum mutum har 10 mun yi alƙawari da shi babu ko ɗaya wanda ya cika shi.
Shi yasa kika ga ko? Ba ma wannan abun ne abin damuwa ba. Mutum ya zo ya faɗi ya mutu, ai ta jelele da gawar shi, a rasa wanda zai suturta shi, sai ranar da 'yan sanda suka gaji suka zo suka ɗauka gawa suka kai mutuwari.
Haka ne kuma fa.
Ni fa kun ga ƙawayena, wallahi tallahi na gaji da rayuwar nan. Na gaji da barikin nan. Kin san Allah idan za ki kashe ni, ban san wanda ya min cikin nan ba fa.
Ban gane ba ki sani.
Wallahi ban sani ba, kawai so nake mu ɗaura mai saboda ya ba mu 50,000 ɗin, amma ni ban san wanda ya min ciki ba.
Tambayi
Da aiki kenan.
babban magana. To, ni dai gaskiya zan gaya miki. Mu ma ba mu fatan mu mutu a wannan rayuwa.
Ta faru ta ƙare. Daga yanzu duk wanda ya shigo hannunmu, to wallahi sai ya gane bai da wayo.
To ai baki san wani abu ba. Yanzu wata bala'in yana faruwa da kai, mazan gudun ka suke, amma a wannan lokacin duk wanda ya shigo hannu, wallahi ya shiga uku ƙawata. Ko ciwo ne gare mu wallahi mu yaɓa musu su da matansu a gida fa suke bari su zo nan.
Eh mana, sun mai da mu 'yan iska.
Idan aka yi hakan kin ga kowane sai a samu.
Ku kenan, Allah Ubangiji ya shirye ku, ni dai kam na tuba harkan nan na gaji da ita, ba zan ƙare a titi ba.
Shi kenan, wani
Zuwa zan yi gida in yi auren istighfari, ba zan iya ba.
A lalle.
Ke ka ji wannan. To wa ya gaya miki? Mu za mu dawwama ne a nan aka gaya miki? Mu ma tuban za mu yi, amma ya kamata kafin mu tuba mu rama abin da aka mana, kin ji ki?
Murama.
Allah ya taimaka.
Amin.
Amma dai ya kamata mu rama. Ramo gayya ai ta fi ta gayya zafi.
Abin da suka mana. Gaskiya ne.
Allah ya taimaka.
Abin da aka yi maka kai ma ka yi.
Allah ya taimaka.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa kake nema?
Eh?
Wa kake nema ne?
Wani.
Wani? Okay, tana nan, bari in kira maka ita.
To.
Wani! Wani! Wani!
Sannu sannu.
Yawwa.
To kai ya aka yi?
Wallahi normal.
Sai in yi ta kiran ka a waya? So nawa ina kiran waya kamata ka tana ɗagawa.
Take ɗaga miki?
Ta kiran ka tana ɗaga min wayata? To wallahi yau sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Ah. Ai kawai ke. Ai wani irin suke ke so ma ai mata ne? Wani irin suke kike so ai mata? Tun da ƙarshe zuwa 40 wani irin kala kike so?
Ah, 40 ɗin ma yayi yawa, uku ma ya isa. A musulunta ma ai uku ake yi.
Kai ki damu, dan mata wani a kar ta ƙara ɗaga min waya. Kar ta ƙara. Ai da na kawai ake zaki rubuta ma da hannunki.
Bashi, kai baka da labarin wai ban da lafiya ne?
An ce dai ƙawarki ce ko ƴar uwarki ce ba ta da lafiya.
A'a, ba ita ba ce, har ni ma dukan mu biyu ne.
To, yanzu kenan ya za a yi kike gani?
In ji da mus kawai. 50,000 nake so, zan sayi magani.
Ke wannan ma abu mai sauƙi ma. Kawai yanzu ban account number ɗinki kawai. Amma yi miki transfer kawai.
Sai ya ma fi sauƙi wallahi, kawo a.
Kawai. Bari in shiga gurin ma kawai da kanki ma sai ki.
Eh, to shi.
Kawai sai ki sa kuɗin ma kawai.
Shi yasa nake ƙara son ka wallahi.
Kawai sa kawai sa number account ɗinki.
Ko kai fa. To gashi. In ji alert.
Ai za ki ji shi yanzu yanzun nan. Amma wayarki tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
To na san za ki ji.
To shikenan.
Eh, na yi.
Na gode.
Bari lala lala.
Ah, lala lala in je Yarbawa Laraba suka ce lala lala ya kube a To shikenan, bari in kulle gidan.
To shikenan.
Sai an jima. Banza dan wahala a jawo karfa kawai. Wani yake wani san shi nake wa zai so wannan gara.
To, ke ƙawata ya yake ciki, kar mu je kuma ki rinƙa yi mana kuka fa, cikin naki ya daidai ko?
A'a. To in banda abinki sai ka ce wata bakuwa kamar yanzu na fara? Bariki ce fa, me aka yi da maza?
Me dai aka yi da mata dai ko?
Mu je zuwa bariki ce. Allah ko? To mu je kawai.
To, yanzu dai addu'a da za mu yi Allah ya shirya bayansa. Da ke ƙawata uwa ne da ke baturiya har da ma ke ƙawar mu.
Ke kin manta da wani abu guda ɗaya.
To me na manta?
Kin manta ba ki ce da inna uwar mu ba.
Kawai mu je.
Amma dai ya kamata dai ki fahimci wani abu. Maganan auren nan ba zai taɓa yiwa ba, kin san dai wannan baban naki ba zai taɓa tsayaye miki walicin aure ba. Tunda kin san irin takatsoka da muke yi, matsalolin da suke tasowa akan da muke yi akan ki ko?
To, dakata inna. Saboda me? Saboda ba shi ya haife ni ba? Saboda ba ki masa biyayya a matsayinki na matarsa? Ko dan mun masa butulci mun bijire ba ma bin umarninsa? To ni dai gaskiya na gaji. Aure zan yi.
Gaskiya?
Kwarai ku.
To yanzu nan wata gaskiya nan kika taso da ita? To bari ki ji. Ai wannan auren ni ba ina miki murnar zaki aure ba ne ba. Aure na fi sabilillahi a'a. Aure ne na neman 100 da kwabo. Nake neman zaki.
Babu wannan maganar tsakanina da auren da zan yi. Zan yi aure ne in zauna a gidan mijina. Ba zan bi umarninki ba. Ba zan bi umarninki ba. Ki yi haƙuri.
Ya?
Ba da ni ba.
To a garin nan uban waye zai tsaya ya miki walicin aure?
Wa zai tsaya mun?
Eh.
Akwai Allah, akwai limaman unguwa.
Abba Farida, wai yaushe ne amaryar ta mu ta?
To idan ma ba ka ce komai ba, ni dai Allah Ubangiji sa a tare a sa'a, kuma Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya sa ka mana adalci, ko in ce ina roƙonka dan Allah ka mana adalci.
To insha Allah Maman Farida, na yi miki alƙawari in Allah yadda zan yi ƙoƙari in yi adalci tsakaninki da ita kamar yadda kika nema.
Abba, menene adalci?
Adalci? To adalci zan gaya miki menene adalci, amma sai kin ƙara girma kaɗan. Hajiya Adaman Jabir. Tun da kika zo gidan nan baki gaya min irin abubuwan da kike so da kuma waɗanda baki so ba. Amma farko dai fara gaya min abin da kike so.
My husband, na farko abin da zan ce maka, ina neman alfarma a gunka. Ina so a raba mana kicin. Na biyu sannan kuma ina so a raba mana falo. In so samu ne.
Su kenan abin da kike buƙata yanzu.
Shi kenan.
To insha Allah kin samu. Kicin akwai ɗaya dama gefen da nake ginawa ban gama ba. Shi ma falon akwai wanda duk yana wancan ɓangaren da ban gama ba. Amma ki bani daga yanzu a ɗan lokaci kaɗan zan kammala insha Allah, ki koma gefen ki ke ma.
Ba komai, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Lafiya lau. Kwana biyu.
Alhamdulillah wallahi. A ina gida. To shi kenan, ba damuwa. Wa alaikum salam. A'a, sannu ku, zan kira ki, ina zuwa. A'a, uwani. Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Baturiya. Ya ake Khadija?
Eh, amarya. Yau lafiya lau.
Sai yau cikin ku ba wadda ta neme ni.
Wallahi.
To ai kin san abubuwa ne wallahi sun yawa, kullum muna cewa za mu zo amma ba ma samun dama.
Amma ku kun
Amarya, amarya.
Kin ga amarya? Kin ga yadda kika yi masifar kyau?
Dan Allah.
Gaskiya gidan nan ya karɓe ki.
Dan Allah.
Ta yi fes da ita.
To na gode.
A'a. Ke, wannan yarinya kuma fa?
Wallahi yar kishiya na ne.
A ki ce kawai kin zo yi musu raino.
Reno kuma?
Eh mana.
Kwarai kuwa.
Ki Allah gafara tafi, kin zo ki muna magana kin sa mana ido kaman ku ce ki ba mutane guri. Ke me kai ki riƙe ai kishiya?
Sannu da zuwa.
Amma gaishe ku, kun iya ƙoƙari.
Wallahi.
Zumunci haka?
Wallahi.
Kin ga wani abu. Kamar na san kuna gidan? Sannu Yawwa sannu, yawwa sannu.
Sannu da zuwa. Ya hanya.
La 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 la.
Momi. Da kika ɗauko ƙafa kika zo har da kaya. Bai zaki ina zaki zauna momi? Ba kya ja mana abun kunya ba a rinka mana gori?
Haba da Allah. Ai da kika guje ni ke kin samu daula ko? To bari ki ji. Wannan rigadadar da kike dafawa kike ci. Na zo ne in ci ai zama dam ina nan. Yawwa wannan ragadadar kin dafa ta tare za mu ci. Wannan kwaɗan kajin ma da kike yi. Ai su ma na sai na ci su haka kawai. Za ki taho kuma sai ki rabu da ni in ba da rashin alkawari saboda Allah da Annabi? Ke kin samu daula ko? To muna nan tare. Ina nan gidan.
Wa alaikum salam. Momi, bari in zo ana salam.
To. Ai. Dan ajiyayyen dan soyayyen naman ma ai. Shi wannan me?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Musaiwa.
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Ya gidan? To.
Kawo kula mu.
A'a. Arki da ba komai. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi, gajiya.
Alhamdulillah.
Na san ka gaji ko?
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a, Adama.
An fito? Ya aikin? Ya office?
Lafiya lau.
Mu shiga ɗaki ko? Na san ka gaji, ka ɗan huta, ka watsa ruwa, ka ci abinci ko?
Eh, gaskiya ne.
Dakata Jabir. Ina za ka je?
Lafiya? Me nake ji? Jabir, ka dawo? Sannu.
Na dawo.
Yawa, ina wuni?
Mama, lafiya lau.
Lafiya, na gajiya aikin.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kai da mutanen ne lafiya dai? To ke kuma baiwa Allah ya kika tsatsare mijin naki haka da ido. Eh?
Kinga! Ni ba ni zaki tambaya ba. Ki tambaye shi dan ba zaman ki nake a cikin gidan nan ba. Kuma ba zaman aiki nake a cikin gidan nan ba. Yanda aiki take zama zaune a gidan mijinta haka nake zaune a cikin gidan mijina. Kin ji? Ba na son haka. Ki harkan gaban ki.
Nusaiba, me haka kuma? Wani irin abu ne haka?
Ina bin tsarin addini na ne don na kwato wa kaina yanci a cikin gidana.
Inci? A gidan nan? Ina raye ban mutu ba? Ai baki da wani inci a gidan nan sai bayan raina.
Ƙwarai kuwa.
Haba Nusaiba, me yake damin ki ne?
Na dame da yanci na, ina ƙoƙarin kwato yanci na a lokacin da ake so a ƙwace min shi. Jabir, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa Allah yana kallon ka. Kuma Allah zai ɗauki amanansa a koda yaushe ba tare da ya shawarce ka ba. Don haka idan baka cin hayyacinka, goma kai sauri ka farfaɗo, ka dawo cikin hayyacinka.
Amma in ban da dai abin nan da rashin kunya mijin naki zaki tsare kina gaya mai irin waɗannan maganganun? Haba da Allah.
To, ke kuma asuwa. Ai ba na faɗa da hannun rigan kishiya.
Hannun rigar kishiya?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin hauka ne wannan? Wani irin abu yaushe kika zama haka Nusaiba? Ba na son fitina. Ba na son tashin hankali. Ban son tashin hankali. Na faɗa miki ban auro ku na kawo ku cikin gidan nan don ku riƙa tada min da fitina ba.
Haba Jabir, ka ji tsoron Allah. Ka tuna fa alƙawarin da ka ɗauka. Ka yi ƙoƙari ka cika alƙawarin da ka ɗauka cewa za ka yi adalci tsakaninmu. Sanda ka yi wannan alƙawarin fa tun kan a yi aure.
Ba ke za ki faɗa min wannan ba. Abin da na sani ke ƙara maimaita min.
Haba, haba Jabir. Ni aka zalunta. Kuma ni nake da hurumin da kawo ƙorafi na a gare ka. Ka duba fa girki na ne fa, ba fa girkinta ba. In ku haka ne, menene hakkin mahaifiyarta a cikin gidan nan? Jabir, tun wuri ya kamata kai wa kanka nazari. Dan Allah dan Annabi, ka farka tun wuri tun kan lokaci ya ƙure.
Kai, ke meye haka ne? Ha? Na ki ne ko kuma abin wasan yara ne aka ce miki? Ke, idan na kuma ganin ki kin shigo nan kina taɓa taɓa sai na kakkaura miki mari.
Wa iyazu billah, wa iyazu billah.
Yarinya.
Haba, haba. Yanzu idan kika ji zalin wannan yare me zaki ji a ranki?
Me zan ji ko dai kake me zaki ji? Eh?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ha?
Wai ke me yasa a kowane lokaci kike so ki ci zarafin mahaifiyata ne?
Wannan uwa ce? Ai wannan uwa ce.
Eh?
Wannan shashashan uwa? Yar tashan uwa? Magajiyar uwa? Ke, ai ni ban ɗauki wannan kan uwa ba. In uwa arziki ce, tana ɗakin mijinta a gaban 'ya'yanta. In uwa arziki ce, tana tarbiyyantar da yaranta na kirki. Wannan wanda take haɗa kanta da yaran cikinta? Ai wannan shashashar uwa ce.
Ha?
Shashashar uwa ce ƙwarai kuwa. To ni na fito a gidan mutunci, gidan daraja, bari in gaya miki. Ni ban yi kama da 'yar tasha ba. Saboda haka duk abin da kuke ina sane da shi. Duk abin da kuke na san su kuma. Ai laifinki ne ma, da ki zauna gurin marasa tarbiyya. Zo mu tafi da Allah shashasha.
Allah.
Kin ga abin da nake faɗa miki. Kin ga abin da nake faɗa miki da na faɗa miki.
A'a bata magani a cikin gidan nan. Waye zai saurin fita ni ko ita? Da ni kike magana.
Wanya maganar malamin nan ne. Ke dan rashin mutunci in aje abincin da zan ba mahaifiyata shine kika ɗauka kika cinye?
To 'yar tasha, tsaya. Ban fahimce ki ba. Abincin mahaifiyarki ce, to babu macen da ta isa ta hana ni sakewa da walwala a cikin gidana, kuma babu macen da ta isa ta min katanga da kicin ɗin gidan mijina. Ƙarya ne wallahi, na cinye. Wace ce uwar taki?
Eh?
Wace ce uwar taki? Ban ga mace da ta isa ta hana ni in shiga kicin je ɗauki abinci in ci ba.
Ba shakka. Ni kike nema ki gaya mu ba daɗi? To bari ki ji in gaya miki ki shiga taitayinki.
In ba haka ba sai ne kace kace da ke a ciki.
Kamar yadda kike uwar shashasha ba?
Eh?
Kwarai kuwa.
Yawa kike? Ni kike ga ba daɗi? Eh? Ki shiga taitayinki.
Wallahi banda albarkacin mijina, na san darajar miji, na san mutuncin miji. Wallahi da idan na zabga miki tabi sai dan kwalinki ya faɗi.
Zan nuna miki ni tsohuwar Allah kwankwance.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, da mutu kururuwa ce ke.
Zan nuna miki.
Tunda kin ambaci sunanki da kanki, na san da wannan nima, na san da wannan nake zama a cikin gida. To wallahi bari Jabir ya zo, sai na san mishi duk abin da kuke, duk rashin mutuncin da kuke yi. Tunda kun rena shi, kun ce shi ba komai ba ne ko, da ya zo. In Allah da kamar a kunnen shi wallahi.
Ke da bari ki ji Jabir din da gidan gaba ɗaya duk a tafin hannun gaba ɗaya.
Gaya mata.
Shi Jabir din a tafin hannunki yake.
Eh, haka
To wallahi miji na fi ƙarfin ku.
Kuma bari ki ji in gaya miki, na baki sati ɗaya kacal sai kin bar gidan nan.
Ko kuma ku fita ku bar gidan ba?
Ka dawo
Dakata, dakata inna. Duk abin da yake faruwa akan ido na aka yi shi, kuma kunne na ya ji dukkanin abubuwan da yake faɗa. Da marin da kika yi mata, da kalaman da kika faɗa, da wadda ƴarki take faɗa, duka a kunne na. Don haka alhamdulillah ba wani ba ne ya faɗa min. Ni na gani kuma na ji da kunne na. Don haka dan Allah ina roƙon ku da ke da ƴar taki, ku fita ku bar min gidana. Na sake ta.
Da dama ta yi. Ka ji ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To, kaga ya haƙuri dan Allah da Annabi Jabir, ita bata ni dai zan bar gidan kawai.
Baki ji ba? Saki ɗaya ne mata ko? Na sake ki saki biyu.
A zauna yau da gobe sai matar gaske.
La ila na ce ka yi wa Muhammadu kai zan fita ni dai.
Ki ƙara magana ki ga in ban cika na ukun ba. Sa gida.
A zauna yau da gobe sai matar ta gari.
Dan Allah bai kamata ba ka saki a uku ya yawa.
To.
Jabir, dan girman manzon Allah ka kara ɗayan.
Ke, Adama,
Ke rufo mana ƙofa.
me ya faru ne? Me ya faru? Jabir ne ya mutu ko kuma Innaru?
Me yake faruwa ne na ganki haka?
Jabir ne ya sake ni.
Saki. Amma ko ya tafka babban kuskure.
Kuskure? Ai wannan ba kuskure ba ne ba. Wannan hauka ne da ganganci da rashin hankali. A wannan zamanin da maza suke tsada, ki bari namiji ya sake ki, ki aure ki bari namiji ya sake ki ki fito? Ai kamata ya in kika yi aure, babu abin da zai fito da ke daga gidan mijinki in ba kin mutu ba a kai ki kabarin ki abin ne ki. Me zai fito da ke? Yanzu da kika kwaso jakan nan kika zo mu cikin gida, me kike nufi?
Ni fa kun ga duk ba wannan ba. Ni nan da kuka ganni ma na gaji da zama a gidan nan. Tattara kayana zan yi in koma gidanmu. Dama an kira ni an ce inna ta bata da lafiya. Don haka na gaji, in kin ga zaki iya zama da ita ga ki ga ta nan, amma ni ba ni a ciki. Gwara in ƙara gaba in je Allah ya yi min shari'a ne. Ba zan iya ba.
Oh. Lallai, tafiya zaki? To kin ga, dan Allah dan Annabi ki tattara ya naki naki ki koma inda kika fito. Wai tukuna ma in tambaye ki, ina tsohuwar tsohuwar yar barikin uwar taki da take daure miki gindi ki bariki? Me yasa baki neme ta ba? Sai da aka sako ki gidana kika raina sai kika ɗauko jakarki kika taho min cikin gida, to in miki me? Ke bari ki ji. Kin je kin yi haukan ki an sake ki. To yanzu me kike nufi? Ci gaba da barikin zaki ko kuma me? To idan bariki zaki ci gaba da yi, ina son ki sani kasuwar ki ta riga ta mutu saboda kin yi aure kin fito. Sai dai wata sabuwa yanzu ai yara ke yayi. Kin yi aure? Haba yarinya.
To sai ki nemi mafita.
Kin ga da Allah mu shiga ciki dan ina da abin yi saboda ina da babban bako yau zan fita.
A ɗauki jaka a koma a je a samu tantiriya, ki je ki samu tantiriyar uwarki.
Zo mu je. Tantiriyar uwarki ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Ai kuwa dai. Wai. An je an dawo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ga wani bawan Allah muna tare da shi, amma za mu iya jin sunansa daga bakinsa. Mai gida, ko za ka iya gaya wa masu kallo me sunanka?
Ni sunana Babangida Bangis.
To, Ale Babangida Bangis, ko in ce Malam Babangida Bangis, a cikin wannan shiri da ake shirya wani mataki ka taka?
A to a wannan shiri da ake yi mai suna Muguwar Uwa, wato ni ne daraktan fim ɗin, ma'ana mai ba da umarni a cikin wannan fim ɗin.
To, in ka ce mai ba da umarni sai nake ganin kamar kowa Duk wanda ya taru a gurin kamar a ƙasan ka suke.
Wannan gaskiya ne, kowa da kowa tun daga kyamara, live sound, duk suna ƙarƙashin ikon darakta, ko da ba ni ba ne.
To masu kallon mu, ku dai ji wannan shine muke tattaunawa da shi a yanzu, Babangida Bangis, daraktan fim ɗin nan. Ale Babangida Bangis, ko dan iya ƙara tambayan ka?
Ina jin ka.
Yawwa, kamar fim ɗin nan da aka shirya, ƙila ana samun wani ƙalubale haka ko wani wahala ko kuma wani abu a haka, wani abu ya ɓata ma rai, wani abu ya daɗaɗa ma rai. To kamar me ka fuskanta a irin haka?
Eh to, har hakikanin gaskiya wannan fim ɗin da mun yi shi lami lafiya, babu wani abu da ya tada ɓata mun rai. Shi dai yanayin aiki, me yanayin aiki ko dama duk abin da ka ce an tara jama'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka samu bambancin halaye. Amma ba abin da muke sai dai Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma na gode sosai da irin haɗin kan da na samu da kanun producers da su crews ɗin na kowa, na samu haɗin kansu daidai gwargwadon iko. Tantirar uwa irin kamar uwa ce take sa yarta a hanya ma mara kyau. To abin da fim yake ɓata karwa kenan.
In dai na gane kamar abin da kake so ka gaya min, irin mutanen da irin abun kwaɗayin duniya, irin uwaye shine yake wannan abin da dai aka nuna kenan dai a ciki.
Eh, wannan shi muka nuna a ciki.
To masu kallon mu, mun wannan shine Babangida Bangis, daraktan da ya bayar da umarni a wannan fim ɗin. To Babangida Bangis, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, ni ma na gode sosai, Allah saka alkhairi, na gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kuna biye da mu a cikin wannan ƙayataccen shiri da ake shiryawa wanda ya ci sunansa Tantiriyar Uwa. Ga kuma wani bawan Allah da muke tare da shi, to amma muna so ku ji sunansa daga bakinsa. Malam, ko za mu iya jin me sunanka da matsayin da ka taka a cikin wannan fim ɗin?
Assalamu alaikum. Ni sunana Hamza Dogo Ɗandago, kuma ni ne production manager a wannan fim mai suna Tantiriyar Uwa.
Malam Hamza Dogo, ko da mu iya jin wani ƙalubale da ka fuskanta a cikin irin wannan aiki da kuke taka rawar gani a ciki?
Eh to gaskiya a ƙalubalen da na samu daga producer na ne, akwai irin abubuwa da ya dinga hiding ɗinmu mu da muke cikin ma'aikatan cikin abu, ya yi ɗan hiding ɗinmu, amma sai da muka zo muka matsa shi da ni da darakta ɗin da ku producer, sannan ya fito mana da ko menene muka san abin da artist ɗin ma muka fito fili ya gaya mana abin da ya ɓoye mana. To shine kuma abin ya zo ya zama normal, kuma aka tafi da aiki successfully insha Allah.
To kamar tsawon kwana nawa kuka ɗauka kuna wannan shiri haka?
Wannan aiki mun ɗau matsayin kwana 4 muna yin wannan aiki.
To masu kallon mu, wannan da kuke kallo shine production manager a wannan shiri da kuke kallo. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Masu kallon mu, har yanzu dai da fatan kuna biye da mu, ga mu kuma mun sake zagayawa, mun zagayo, ga mu da wani bawan Allah wanda ko da ku za mu iya jin sunansa daga bakinsa.
Sunana Ismail Muhammad Ismail. Na taka mataki ne a wannan shiri na Tantirar Uwa, wato DOP, Director of Photographs, wato mai ɗauke-ɗauke amma ba na kayan jama'a ba, wato na hoton wannan fim mai albarka. Abin da fi mun daɗi a wannan fim ɗin shine da yake labarin is true life story. Da ya tashi haɗa kuma labarinsa sai ya ɗauko sassa daban-daban. Saboda birge ni da ya ƙara yi ma a cikin wannan shiri shine da ya tashi har sai da ya tsallaka wata ƙasa ma ba ma Najeriya ba kawai. Saboda zamantakewa.
In dai har masu kallon mu sun zo su gane ba iya Najeriya fim ɗin nan ya tsaya ba, ya tsallaka a wata ƙasa ke.
Har wata ƙasa ya je ya ɗebo waɗansu 'yan wasa wanda don ya ƙara wa fim ɗin ƙarfi. Ni daga jihar Plateau ya ɗauko ni. Kamar misali Adam A. Zango ya ɗauko shi daga Kaduna, waɗansu ya ɗauko su daga cikin garin Kano. To da ya gama abin bai masa ba ma, wasu ma sai da ya tsallaka ya tafi har Maiduguri, kamar irin su Halima Atete, da ya tashi har ya tsallaka ya tafi har ƙasar Nijar, ya ɗauko waɗansu daga cikin artist ɗin don ya ƙara wa fim ɗin ƙarfi, domin yana so labarinsa ya tafi da nisa, ko kuma in ce ba labari ba, darasin da yake so ya karantar a cikin fim ɗin ya kai inda yake so. Ba yayi ne don kanshi ba, ko kuma yayi ne waɗanda suke iya nan, sai da ya taɓa ko'ina kusan sassan Najeriya inda ake kallo, ya taɓa har waje. Inda na fi jin daɗi ya da ƙayatar da ni a A cikin wannan fim ɗin kuma da ya tashi ya yi ƙoƙarin samo kayan aiki ingantattu don a ƙara wa fim ɗin ƙarfi.
To kamar misali irin wa'ansu ƙalubale da ake ɗan fuskanta a game da aiki, ko akwai wani ƙalubale da ka samu kafin ka ƙarasa wannan aiki?
Abin da ya fi burge ni, tun kafin ya fara aikinsa ya yi ƙoƙari ya sami abin da ake kira good rapport, wato wata ma'amala mai kyau tsakanin shi da artist ɗin shi da zai yi aiki da su da kuma crew ɗinsa waɗanda zai yi aiki da su, daga kan abin da ya kama shugaban tafiyar gaba ɗaya, director, producer, production manager, welfare, mu technical crew, abin da ya shafi sound, ya shafi light, ya shafi camera, duk sai da ya tattauna da mu, muka zauna muka yi wani abu wanda ake kira kaman script conference, muka ɗan tattauna yadda abubuwan zai tafi, shi sa aikin namu ya tafi successfully. Muna ganin kamar fim ɗin nan zai ɗauke mu kamar kwana ɗaya, biyu, uku, amma ga shi sai da ya ɗauke mu sati ɗaya, don saboda yana so ya inganta abin ya kai inda ake so, ba ya zauna a guri ɗaya ba.
To a wurin shirye-shiryen ne ya kasance cewar sati ɗaya, ko kuwa an shiga a fagen da ake shirya fim ɗin nan?
Ai daga fara fim ɗin zuwa ƙarshen sa mun kai kusan sati 2, tunda sai da aka yi waɗansu zama a ce nan gefen me ya kamata a yi, a ɗan zauna kwana ɗaya biyu a toshe can, kwana ɗaya biyu a toshe can, da aka shiga kuma aikin har shine ja har zuwa wannan lokaci.
To masu kallon mu, wannan wanda kuke gani shine Ismail mai ɗaukan hoto a gurin aikin nan. Malam Ismail, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode, masha Allah.